Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na daren yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu akan batun wato tsaro a wato yankin Sahel baki ɗaya. Wanda yanzu haka yankin Sahel na fuskantar ƙalubale na taɓarɓarewar tsaro, musamman wayannan jihohi, musamman wayannan ƙasashe guda uku na yankin Sahel ɗin, wato Nijar, Mali, Burkina Faso da ƙasar Mali. Wanda babu shakka wayannan ƙasashe wanda sun kasance kuma soji ne ke mulki a ƙasashen. Sai dai kuma duk da wato sojoji ne ke mulki a ƙasar ta Nijar da Mali da kuma Burkina Faso, hakan bai kawo wato kyakkyawan tsaro a wato yankin ba, domin kawo har yanzu ana fuskantar ƙalubale na hare-haren 'yan bindiga a wato ƙasashen guda uku. Wanda babu shakka idan baka manta ba, ka san cewa wayannan ƙasashe guda uku, tun bayan lokacin da suka fice daga ƙungiyar raya tattalin arziki ta ECOWAS, sun yi alƙawarin wato ƙulla wato alaƙa mai ƙarfi, wadda kuma yanzu haka sun ƙulla ta domin tabbatar da wato sun bawa ƙasashensu ingantaccen tsaro, wanda ta kai ta kawo suka haɗa wato ƙungiyarsu wato ta AES, wanda ta haɗa wato Nijar ɗin, Mali, Burkina Faso. Sai dai kawo har yanzu wato batun tsaro a ƙasashen guda uku ana fuskantar wato kaico a kansa, domin babu shakka 'yan bindiga na kai hare-hare a wasu yankuna a wato Nijar, ko kuma a yankuna wato na Burkina Faso, ko kuma a yankuna wato na wato ƙasar Mali. Sai dai wai ba wai iya ƙasashen da suke mulkin soji ne ake fuskantar ƙalubale na taɓarɓarewar tsaro a yankin Afirka ba, har da wato ƙasashen da wato ake mulkin demokuraɗiyya, kamar yadda muka yi duba a ƙasar Najeriya. Wadda a ƙasar Najeriya ta kasance ƙasa ce wadda ba mulkin soja ake ba, mulkin farar hula ake, wato mulkin demokuraɗiyya. Amma ita ma Najeriya tana fuskantar wannan abu kwatankwacin wato abin da ƙasar Nijar take fuskanta, kwatankwacin abin da Burkina Faso ke fuskanta, kwatankwacin abin da ƙasar Mali ke fuskanta na wato taɓarɓarewar tsaro. Wanda kuma wayannan 'yan bindiga na ɗiban mutane ne don karɓar kuɗin fansa, da kuma wato kashe wasu, da kuma tashin wasu daga wato gurarensu, da kuma hana wato manoma noma, da kuma hana wato makiyaya kiwo a wato gurare. Wannan abubuwa su ne suke fama suke damun wato talakawa, musamman na yankin Afirka a wasu ƙasashen. Wanda mai sauraro, sai dai ka ci gaba da biyo mu a cikin wannan rahoto da muke tafe da shi domin ka ji abin da muke tafe da shi. Amma idan ya kasance yau ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ka mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Wanda babu shakka mai sauraro, menene ra'ayinka game da irin wayannan abubuwa? Shin wato wayannan ƙasashe da suke fama da wato batu na taɓarɓarewar tsaro, shin mai sauraro, wace hanya ya kamata wato wayannan ƙasashe za su bi domin tabbatar da wato kyakkyawan tsaro a kafatanin ƙasashen nasu da suke fuskantar ƙalubale na taɓarɓarewar tsaro? A yanzu haka wato ƙasar Amurka ta tabbatar da cewa ba za ta ba wato ƙasar Ukraine damar wato sanin wato hanyoyin sirri da za ta bi wato ganin ta farmaki wato ƙasar Rashan ba. Wanda babu shakka ka san cewa kawo har yanzu ana ci gaba da wato fafutuka don ganin wato an samu daidaiton sulhu tsakanin wannan ƙasashe guda biyu, wato ƙasar Rasha da kuma Ukraine. Sai dai a wannan lokaci, tun bayan wato rikicin da aka samu tsakanin shugaba Trump da kuma Wato ƙasar ta Ukraine, wato Vladimir Zelensky. A yanzu haka wato shugaba Trump ɗin ya ba da umarni wato tun a ranar Litinin wato sojojin ƙasar Amurka da suke tallafawa wato sojojin ƙasar Ukraine da su janye daga wato wannan rikici, wanda duk wannan batu ya faru ne bayan wato cece-kucen da ya ɓarke a cikin al'umma kuma a cikin 'yan jarida tsakanin shugaba Trump ɗin da kuma Zelensky. Sai dai Zelensky ɗin ya ba da shawarar cewa shi fa ba zai zauna zaman sulhu da ƙasar Rasha ba har sai sun daina kawo masa hare-hare, wanda kawo har yanzu wannan rikici da ake yi ya jawo salwantar rayukan al'umma da dama a yankin na wato Ukraine da kuma Rasha, da kuma ɗaiɗaicewar gidaje da kuma wato lalacewar wato asibitoci da makarantu da kuma wasu gurare na more rayuwa, wanda yanzu haka duk an samu wato yawaitar lalacewarsu a wato munanan hare-haren da suke kai wa juna tsakanin wato ƙasar Ukraine da kuma ƙasar Rasha. Nan da muka kama ƙarshen wannan rahoto da muke tafe da shi, amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, na ka dangwala alamar subscribing, sannan ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode.